الرحيم. تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Alhamis, wanda muke 4 ga watan 12, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 21 ga watan 5, miladiya ta aiwon Annabi Isa ɗan Maryam alaihi wassalam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, sharhin Usulul Salasa, littafin babban malami Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, tare da sharhin babban malami Sheikh Salihu Al-Usaimin. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta musu da iyayensu da malamansu baki ɗaya. Sannan wanka kamar yadda muka sani, wannan karatu yana gudana ne a wannan masallacin da ke ƙarƙashin kulawan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda ke bayan gidan kaji a babban birnin jihar Nasarawa, Lafiya, helkwatan jihar Nasarawa. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda satin da ya gabata mun shiga babin da malam ya mana na biyu, yake cewa ilam rahimakallah, wanda ya ce ya zama wajibi akan dukkan musulmi namiji ko musulma mace san wayannan matsaloli guda uku, sannan su yi aiki da su. Wanda malam ya faɗa mana na farko shine kowane musulmi namiji da mace dole ne ya san cewa Allah subhanahu wata'ala ne ya halicce su, sannan Allah ne yake azurta su, sannan Allah subhanahu wata'ala kuma bai bar su haka kawai ba, a'a, ya aiko musu da manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya karantar da su yanda za su ibada din. Domin shi ibada, malamai sun ce bare kasance karɓaɓɓe ba sai ya haɗa wasu abubuwa kama ka. Na farko, al-ikhlasu wal mutaba'a. Idan ka yi don Allah, sannan kana koyi da manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko da idan ka yi don Allah ne amma baka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to Allah ba zai karɓi aikin ba, don manzon Allah ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya wani aiki ba mu ce yayi ba, ba umurnin mu a ciki, an biyar masa. Wanda mun karanta mas'ala biyu, wanda insha Allah za mu shiga na uku. Malaci al-thalis, na uku, anna man ata ar-rasula, duk wanda ya biyayya wa manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wahadallah, sannan ya kadaita Allah, la yajuzu lahu muwalatu man adalla, bai halasta a gare shi ya jibinci wanda yake saba ma Allah, Wa rasulahu, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau kana aqrabul qaribi, ko da ɗan uwansa ne na kusa, yana saba ma Allah, yana saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka jibince shi ba ya zama abokin ga kana tsananin son, sai dai mu'amala ne yau da kullum. Kasuwanci ya halasta kai da shi, maƙwabtaka ya halasta kai da shi, amma ka jibince shi kamar yadda kake son mai imani, mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ba za ka sami mai imani akan haka ba. Malaci ai almas'alatu thalitha, matsala na uku, fi ma yajibu alaina allamahu, abin da ya zama wajibi akan mu mu san shi shine alwala'u wal bara, waye da ka so, waye za ka ƙi. Malaci wal wala'u wal bara, alwala'u da albara aslun azim, asali ne mai girma, ja'ar fihi nususul kathira, akwai nassi na Alkur'ani wanda sun zo da yawa. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗi a cikin littafinsa da Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum, kada ku riƙi wasu jama'a wanda ba ku ba masoyanku, la ya'alunakum khabalan, wanda ba su taƙaitar muku da cutarwa. A matsayinka na musulmi ana buƙatar ka so ɗan uwanka musulmi so na haƙiƙa, wanda za ka iya ba da mutuncinka don ka kare mutuncin shi, za ka iya ba da duk abin da ka mallaka domin ka taimake shi a lokacin da yake buƙatar taimako. To irin wannan so ɗin ba a son ka yi ma wanda ba musulmi ba, amma ya halasta ku yi kasuwanci da shi, ya halasta ka saya a gurinsa, ya halasta ya saya a gurinka. A wani ayan Allah subhanahu wata'ala Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattakizul Yahuda wan nasara, ya ku wanda suka yi imani, kar ku riƙi Yahudu da Nasara auliya, masoya, yanda kuke son masu imani ku ji kuna son su. Allah subhanahu wataala ce ba'aduhum awliya ba'd, shashin su masoya shashi ne. Allah subhanahu wataala ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su, ya ji yana son su yanda yake son masu imani ko fiye da yanda yake son masu imani, Allah subhanahu wataala ya ce fa innahu minhum, fa innahu minhum, lalle yana tare da su. Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yahdi al-qawmal zalimin, Allah ba shi da mutanen da suke azzalimai. Na'am, malam sai ya ce wa dalili qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah maɗaukaki, la tajidu qauman, ba za ka taɓa samun wasu mutanen da yu'minuna billahi, wa'inda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, sannan sun yi imani da ranan ƙarshe, sun yadda ba wanda za su bauta mishi ya cancanci su bauta mishi sai Allah subhanahu wata'ala, sannan babu wanda ya halitta sai Allah subhanahu wata'ala, sannan sun kaɗaita Allah da siffofinsa da sunayensa, sannan idan sun shiga tsanani Allah za su roƙa, in sun shiga tsanani ba za su roƙi kowa ba sai Allah, sannan sun yi imani da akwai wani ranan da Allah subhanahu wataala da ya sakamta musu da abin da suka bauta ma Allah subhanahu wataala, shine aljanna. Allah subhanahu wataala ce yuwaduna man hadda Allah, suna son wa'inda suke saba ma Allah. Allah ce wa rasulahu, suna son wanda suke saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne. Idan babanka ba musulmi ba ne, yana saba ma Allah, sai ya umurce ka da ka yi abin da saba ma Allah ne, saba ma manzo Allah ne, ba za ka masa biyayya ba. Wannan shine musulunci na gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce la ta'ata lil makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba a yin biyayya ma abin halitta don a saba wa Allah subhanahu wata'ala. Duk umarnin da wani zai baka, in dai ya saba ma umarnin Allah, ya saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, To ba za ka yi masa biyayya kan haka ba. In ka yi haka, to kai ne mai imani na gaskiya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi kaza, babanka ya ce kar ka yi, ka yi masa biyayya akan haka din, a'a, ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba a fifita maganan kowa akan maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah ya fi kowa. A matsayinka na musulmi, in manzon Allah ya ce kaza, to inda wani zai faɗa abin da ya saba wa na manzon Allah ɗin, ba za ka yi masa biyayya ba, ko da kuwa iyayenka ne. Amma za ka kyautata musu, ko da ba musulmai ba ne, za ka yi musu abin da ya dace. Wannan umarni ne daga gurin Allah subhanahu wataala. Allah ce: "Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana." Allah subhanahu wataala ce ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku haɗa shi da kowa, sannan iyayenku guda biyu ku kyautata musu. Ko da ba musulmai ba ne, suna da wannan hakki a kanka a matsayinka na ɗansu wanda suka yi sanadin zuwanka duniya. To yanzu suna da me? Suna da haƙƙin da ka kyautata musu. In ka ƙi ka kyautata musu, ko ba musulmai ne, ka saba ma Allah, domin Allah ne ce a musu biyayya. Amma idan da za su umurce ka ka je ka yi saɓon Allah, to wannan ba za ka yi musu biyayya ba, ba kuma za ka faɗa musu magana mai zafi ba, amma dai ba za ka musu biyayya ba. Misali, inda iyayenka da ce Allah ya so ka so musu giya, ba za ka so ba. Inda iyayenka da ce ka zo ka yi bautan gunki, ba za ka yi ba. Inda iyayenka da ce ko ma menene ka zo ka yi abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi ba. Wannan ba su da haƙƙi akan wannan. Don Allah subhanahu wataala ce: "Ya ayyuhal ladina amanu", ya ku wanda suka imani, "ati'ullaha wa ati'ur rasula", ku yi biyayya ma Allah, sannan ku yi biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, "wa ulil amri minkum", sannan ku yi biyayya ma shugabannin da Allah subhanahu wataala ya sanya su a matsayin ku na jagorori. Sai Allah ya ce: "Fa in tanaza'tum fi shay'in", idan kuka yi jayayya a cikin ko me da kowaye, sai Allah ya ce: "Farudduhu ila Allah wa rasuli", ku mai da shi zuwa ga Allah, ku mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mayarwa zuwa ga Allah shine mayarwa zuwa ga littafin Allah Alqur'ani. Mayarwa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mayarwa zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, sai kuka yi jayayya da wani, kai ka ce an zo da shiga masallaci, da a ce: "Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik." Sai wani kuma ya ce: "A'a, in da a shiga masallaci da a ce wa annal masajida lillahi ne, fala tad'u ma'a Allahi ahada." To wane ne yake kan daidai? Kaga sai a mai da shi zuwa ga manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Wa yake kan daidai? Shine sai a duba a ga da manzon Allah da ya shiga masallaci ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada? A'a, ba haka ya faɗi ba. Ya karanta da shiga masallaci a ce: "Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaba rahmatik." Kaga me? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan bai da kyau ne? Yana da kyau. Amma amsa shine a nan ba mazauninsa ba ne, ba yanda manzon Allah ya ajiye ba ne. Ina fatan mun fahimta. To a matsayinka na musulmi ana sa a samu rayuwanka gaba ɗaya haka, tun daga kan aurenka. Manzon Allah sallam ya yi aure, ya aurar. Yaya manzon Allah ya yi da dai aura? Ya yi aura? Ai manzon Allah ya yi aure ko? Ya aura daga gurin abokinsa Sayyidina Abubakar ko Aisha, Allah shi kara mata yadda. Shi ma manzon Allah ya aurar ai ko? Ya aurar ma waye? Ma Usman da Sayyidina Ali. Ya'ya biyu ma ya aurar ma Sayyidina Usman. Sayyidina Ali ya aurar masa da ‘yarsa Fatima. To yaya suka yi auren? Tunda ai aure ba wanda yake jayayya, ibada ne ko? Ibada ne. To tunda kuma ibada ne, dole a bi wanda ya zo da ibadan. Wa ya zo da shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma in ka samu aihuwa, yaya manzon Allah ya da ya samu aihuwa? Ai manzon Allah ya aihu ko? Sahabbansa sun aihu.
Yaya manzon Allah da ya samu aihuwa ya yayi? Shin da manzon Allah ya samu aihuwa ya tara mutane ne a zaure ranan bakwai, an samu limami ya ce a kawo a karanta qul huwallahu kaza, a karanta kaza kaza kaza, ko yaya yayi? Ya zama dole akan kowane musulmi yayi koyi da manzon Allah sallam, ba a sallah zalla ba, ba azumi zalla ba, ba aikin hajji zalla ba, a ayyukanka gaba ɗaya kai a matsayinka na musulmi ibada ne. Sai sa Allah subhanahu wataala ya ce wa manzon Allah, kul, ka ce musu, inna salati, sallah na, wa nusuki, da yanka na, ibada na ne yanka, wa mahaya, da tsarin rayuwa na, wa mamati, da karɓar rayuwa na, lillahi, na gurin Allah ne, la sharika la, banan hada shi da kowa ba. In kasuwanci ne, sai yanda Allah ya ce in yi. Ai akwai ayan da yafi kowanne tsayi a cikin Alkur'ani, ko yana ma magana ne akan bashi, ko ya ayyuhal ladhina amanu iza tadayantum bid-daini ila ajalin musamma, sai Allah ya ce faktubuhu, har zuwa ƙarshen aya. Ko malamai suka ce duka a ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya, ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya, babu wani ayan da yake da Allahu Allahu guda biyar sai wannan aya. Shine na biyu ma da yafi mai yawan Allahu Allahu a cikin aya ɗaya. Aya na farko shine inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayl layl, shi yake da Allahu Allahu guda bakwai. Na biyu shine wannan aya wanda yake da Allahu Allahu guda biyar. Akwai suran kuma da gaba ɗaya ayoyinta kowane aya akwai Allahu Allahu, shi da suratul Mujadala, ko kowane aya akwai Allahu Allahu. To amma mu duba mu ga tsari irin na musulunci, saboda musulunci ya karanta da komai, hatta bashi ma bai barka haka ba, hatta shiga bayan gida bai barka haka ba. To ɗaurin aurenka ne zai ce an barka haka? Abin da ake so a samu ɗa na gari, abin da ake so a samu uwa ta gari, abin da ake so uwa ɗin ta ƙyanƙyashi ‘ya'ya na gari. To sai yasa matsayinka na musulmi gaba ɗaya ana son komai naka ya zama ka ɗauko shi ne daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka ji ka bibita maganan kowa akan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da iyayenka ne. Allah subhanahu wataala ya ce au abana'ahum, ko ƴaƴanka ne, ba za ka ji kana son su fiye da yadda kake son manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, fiye da yadda kake son Allah ba. Allah subhanahu wataala ya ce au ikhwanuhum, ko ƴan uwansu, au ashiratuhum, ko danginsu. Allah ya ce ulaika kataba fi qulubihimul imana, wa'innan su ne wanda muka tabbatar musu da imani a cikin zuciyansu, wa ayyarahum bi ruhin min, sannan Allah subhanahu wataala da ya ƙarfafa su da wani ƙarfi daga gurin Allah subhanahu wataala, wa yadkhuluhum jannatin, sannan Allah zai shigar da su aljanna, tajri min tahtihal anharu, wanda ƙorama yana gudana a ƙarƙashin gidan aljanna. Ai akwai ƙorama na ruwa, ko akwai ƙorama na ruwa wanda ba irin ruwan duniya ba, ba irin ruwan duniya ba, ba irin pure water ko suwan water na duniya ba. A'a, ruwa ne wanda ba wanda ya san daɗinsa da tastinsa sai Allah, kuma Allah ya tanadar wa bayinsa na gari ne. Sai sa wani ayan Allah ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati, kai albishir ma wa'inda suka yi aiki, ma wa'inda suka yi imani sannan suka yi aiki na gari. Imani baya tabbatuwa shi kadai sai an haɗa shi da aiki na gari. Ba za ka ce ka imani da Allah shi kadai, ka yarda da manzo Allah kawai shi kenan ka bar bautan Allah ba, ka bar sallah ba. A'a, dole sai an haɗa da aiki na gari. Kuma aiki na gari ba zai zama karɓaɓɓe ba sai ya samu asali daga makarantar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tun daga kan sallanka. Ya yi manzon Allah karantar da sallah? Manzon Allah ya yi sallah, ko da ma ya sallace inna ma sana'atu haza, na aikata haka ne sallar na lita'tamu bi, don ku yi koyi da ni, wali ta'rifu salati, don ku sai yadda nake sallah, ko sai manzon Allah ya gwada masa sahabbai daga yanda ake iqama ma. Manzon Allah ya karantar da su, saboda larabci yare ne wanda Dole sai ka je ka koye shi. Alkur'ani dole sai ka je ka koyi, duk jin larabcinka dole sai ka je gaban malami ya karanta da kai Alkur'ani. Domin a cikin harabobin Alkur'ani akwai siriri, akwai mai kauri, akwai wanda yana tsaka-tsakiya. Misali, lamul ismul jalala na Allahu, in ka ce Allahu, ka ce wasa, kaga sai ka kaurara shi Allahu ko Allah, kaga sai ka tafkimin lamul ismul jalala. Inda zaka ce Allahu baka fara daidai ba. To ashe dole shi ma karatun sai ka je ka koyi shi mai a gaban malami. Ba ka ce kana da Qur'ani transliteration, fassarar Hausan boko ai, ko kuma karatun Hausan boko da ka kawai ɗauki Alkur'ani ka karanta. A'a, ra'un shi ba akwai inda ake kaurara shi, akwai inda ake sirranta shi. Ba kawai da ka je kawai ka yi karanta Alkur'ani yadda ka ga dama ba ne. Allah subhanahu wataala ya ce anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ce wa masakinun tayyibatin fi jannatin adn. A wani ayan Allah subhanahu wataala ce akwai ɗakuna a cikin gidan aljanna masu kyau, sannan kuma wajen zama ba fita. Sai sa manzo Allah ya ce in aljanna suka gama shiga aljanna, masu imani kenan, Allah zai kawo mutuwa a siffar rago. Sai Allah ya kalli yan aljanna, sai Allah ce yan aljanna, sai mu amsa. Sai Allah ya ce mar to wannan mutuwa fa kenan, ku zauna a cikin gidan aljanna ba mutuwa, da mi farin cikin da mu taɓa irin shi ba. Sai Allah kalle yan wuta, sai ya kira, sai su amsa. Sai ce wannan mutuwa ne, ku zauna babu mutuwa sai rayuwar rashin jin daɗi. To a lokacin yan wuta za su yi baƙin cikin da ba su taɓa irin wannan ba. Sai yasa a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai imani musulmi, ka iya karatun Alkur'ani? In baka iya ba, maza je ka koya maka. Ba a girma ga neman ilimi. A cikin sahabban manzo Allah akwai wanda ya musulunta na shekara 80, akwai wanda ya wuce shekara 80. Haka aka zo ana koya masa Alkur'ani ne. Shi Balarabe ne, bayan Balaraben Baƙureshe, Baƙureshen ma Bahashimin dangi, amma kuma aka koya masa Alkur'ani saboda muhimmancin ilimi. Wannan rayuwar duniya da muke ganin sa ba komai ba ne. Rayuwar duniya nan ba komai ba ne. Duk jimawanka akwai ranar da aka yi ka kabari. In an kai ka kabarin nan, wani rayuwa ne fa. Kai ka bar duniya baka je filin alkiyama ba. Sannan kuma ranar da Allah zai tada kowa, zai je gaban shi kuma dai masa tambaya. Dan aljanna je aljanna, Allah ya sa mu na ciki. Yan wuta kuma su je wuta, Allah shi kare mu. Amma a duniya anan shi ake neman lahira. Allah ya sa mu dace. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce khalidina fiha, da su dawwama a cikin gidan aljanna din. Allah ce radiyallahu anhum wa radu an, sun yadda da Allah, Allah ya yarda da su. Sun yadda da in sun bi Allah, Allah musu alƙawarin da ya ba su aljanna. Duniyar nan kamar kurkuku ne a gurin mumini, haka manzo Allah ce ad-dunya sijinul mu'min, duniya kurkukun mumini ne. Ya duniya ya zama kurkukun mumini? Shine dai so ya dan taka rawa, amma sai tuna Allah ya hana, sai ya ƙi. Ko dai so ya abin da ya ga dama, amma sai ya tuna cewa Allah fa ya hana irin wannan abin da dai, shikenan sai ya bari. To ya zama kurkuku kenan a gurin. Sai manzo Allah ya ce me? Wa jannatul kafir, wajen sheki ayan kafiri ne. Da ga yana abin da ya ga dama, babu ruwan shi, shi bai da linzami, rayuwarsa bai da bambanci da na dabba. Amma kai musulmi rayuwanka yana da bambanci da rayuwa na dabba. In da ka je bayan gida, addinin musulunci ya karantar ga yadda za ka yi, ko tsuguno ma na bayan gida din addinin musulunci ya karantar. Kai zikirin da za a shiga bayan gida din ma kafin a shiga, ko addu'an shiga bayan gida kafin a shiga, addinin musulunci ya karantar. Ce ka tambaye wasu wanda ba mu ba su da wannan tsarin, ba su da wannan tsarin. Komai yana nan a cikin addinin musulunci.
Kawai alimahu ne man alima wa jahila man jahila. Kawai wanda ya sani ya sani, wanda kun bai sani ba to sai ya nemi ilimin, domin lokaci bai kure masa ba. Matukan kana raye to lokaci bai kure maka ba wajen neman ilimi. Ko baka ɗauki littafi ba, ka rinka sauraron karatu. Ko baka saurari karatu ba, ka rinka tambayan yayi ran yi kaza, yayi ran yi kaza. Ai ko mai littafi na nan kusa, ko wancan satin mun faɗi, ya ce duk wanda bai san farillan sallah ba, bai san sunnonin sallah ba, bai san farillan alola ba, bai san sunnonin alola ba, ya ce sallarsa ɓacecciya ne. Kai a ƙarshe ma ya ce inda zai sallah a tambaye shi, shin yaya farillan sallah yake, yaya sunnonin sallah yake? Sai ya ce shi kan yana yin sallah ne yanda ya ga mutane suke yi. Sai ya ce me? Fa salatuhu batilatun, ko sallar sa ɓacecciya ne. Ashe lallai akwai aiki a gaban mu da ni da kai da sauran musulmi gaba ɗaya. Sai yasa malamai suka ce shi neman ilimin addini minan lahadi ne ilal mahadi, daga tsumman goyo zuwa tsumman mutuwa. Daga lokacin da aka ɗauke ka a tsumman nan kana jariri, to har zuwa tsumman da za a ɗauke ka kuma zuwa mai zuwa kabari. Allah subhanahu wata'ala ya ce ulaika hizbullah, wannan su ne jama'an Allah. Allah ya ce ala, ku saurara, inna hizballah humul muflihun, jama'an Allah su ne masu rabauta. Me yasa suka zama su ne masu rabauta? Saboda sun bi Allah, ba su saba ma Allah subhanahu wata'ala ba, sannan sun haɗa abubuwa da yawa, a su shiryayyu ne, sun tsaya kan hanyar gaskiya. Ya mutum ne zama shiryayye? Shine bin karantarwar musulunci. Sabon manzon Allah, kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi manzo, wasu daga cikinsu ma suna bautan gumaka ne. Amma da Allah ya aiko manzon Allah, sai manzon Allah ya shiryar da su, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, lalle kai manzon Allah kana shiryar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Sai yasa wani sahabi bayan ya musulunta, kawai sai aka ga wani lokaci yana dariya. Sai aka tambaye shi, me yasa kake dariya? Sai ya ce ya tuna ne lokacin kafin ya musulunta suna da gumakansu a Ƙaba wajen 300 da wani abu. Kowane ɗaya daga cikinsu kuma yana da gunkinsa a gida, wanda in safiya ya yi sai ya je ya bauta ma wannan gunkin. Sannan kuma idan rana ya zai fita ya je bauta gunkin da yake Ƙaba. Sannan da su tafiya kuma suna riƙe gunki su yi tafiya da shi, saboda suna neman kariya da gunkin. Ya ce wata rana yana tafiya da gunkinsa na mazar ƙwaila, na abu mai zaki, sai yunwa ya kama shi, sai ya ajiye gunkin a ƙasa, sai yana kiran gunkin da cewa, Allah, na ji yunwa don cinye kan na je gida sake kera ka, kai haƙuri. Sai aka kawai yana dariya, sai aka kawai yana dariya abin shi. Saboda mai ashe jahiliya akwai shirme, ko akwai shirme a ciki, amma babu abin da yake sai ta ɗan adam ya zama ɗan adam nitsatse, wallahi sai addinin musulunci. Hatta ba magana, kai a matsayin ka na musulmi sai da aka karantar da kai maganan nan, sai da aka karantar da kai. Ba za ka yi magana kana ɗaga murya kamar yadda jaki yake ihu ba, ko har tafiya ma an karantar da kai yadda za ka yi. Ko ga Luqman al-Hakim yadda yake kaza, wala tamshi fil ardi marhan, ko kada ka yi tafiya kana mai jiji da kai. Ba za ka tsaga ƙasa don jiji da kai ba, kuma don girman kai ba za ka kai dutse tsayi ba. Walan tablugal jibalu ula, ko haka yana karantar da shi. Kaga ashe musulunci yana saita musulmi ne. To amma sabanin mu a yau, ko sabanin wasu a cikin mu, da ka ga mutum ne shi inda zai mance layansa a gida, in zai yi tafiya ko ya shiga mota ne, sai ya koma ya ɗauki layan. To kuma sai ya fahimci cewa ga addu'an da manzon Allah yake in zai yi tafiya, Sai ya fahimci wannan. To yanzu da ka ga in ya tuna abin da da ya yin nan, sai zama masa yanzu abin damu, abin dariya, sai zama masa abin dariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ya karanta da har idan ma kai bako, in zai tafi ga addu'an da za ka yi masa, shi ma ga addu'an da zai yi maka. In za ka yi tafiya, ga addu'an da za ka yi. In ka dawo daga tafiya, ga addu'an da za ka yi. In da ka shiga gida, ga addu'an da za ka yi. In ka shiga gida din, ga abin da za ka ce na sallama. In ka zo za ka ci abinci, ga abin da za ka faɗi din. Duk manzon Allah sai ya katar. Manzon Allah ce in da kwanta ma, in ka karanta Ayatul Kursiyu, Allah zai sa mala'ika ya zo ya yi gadin ka, ba abin da zai same ka, ba abin da zai same ka har gari ya waye. In ka bi karantarwar manzon Allah, sai ka zauna lafiya. To duk wahalhalun da muke fama, wallahi saba makarantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da manzon Allah ya ce mi, ga abin da muke aikatawa daban. A Najeriya na ba akwai wanda ba ma saba makarantar manzon Allah ba, a yana ce shi ma Allah ne. Ko ba a samu? Kai, akwai wanda yana ce komai Allah ne. Kaga ashe me? Ashe mu ne yafi dacewa Allah ya jarabce mu domin mu koma zuwa ga hanyar Allah da yake daidai. Allah shi kare mu. Na malace ilam, ka sani, arshadaka Allah, Allah shirka li da'atihi, don masa biyayya, annal hanifata, lalle addinin musulunci, addinin da ke karantar da komawa zuwa ga Allah a lokacin da ka shiga tsanani da lokacin da kake jin daɗi, ka koma zuwa ga Allah. In kana cikin jin daɗi, ka san cewa Allah ne ya baka wannan jin daɗi din, ba wani ba. In ka shiga tsanani, ka yarda cewa haka Allah ya kaddara maka, ba wai dan ka ɓata rai ma wani ba ne ya maka kuciya ko ya ce maka da ka gani. A kai da ka Allah ya kaddara maka. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora Abdullahi dan Abbas a bayan abin hawan shi. Manzon Allah ya ce ma Abdullahi dan Abbas, ka sani inda mutanen duniya za su haɗu gaba ɗaya don su amfanar da kai, ba su amfanar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya kaddara maka. In da su haɗu don su cutar da kai, ba su isa cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya kaddara maka. Alƙalamin da aka sa ya rubuta ya rubuta, takardan kuma ya bushe. Sai sa shi musulmi, sai sa manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi ce, al'amar ajaban li amril mu'min, ga abin mamaki ga al'amarin mu'mini, inna amrahu kullu khair, al'amarinsa gaba ɗaya alkhairi ne. In abin da ya faranta masa rai ya same shi, zai gode ma Allah. In ya samu saɓanin haka, sai ya haƙuri. Yin haƙuri shi ne fi alkhairi a gare shi. Yanzu duk wayannan abubuwan da yake faruwa da mu a arewacin Najeriya ɗin nan, abin da Allah subhanahu wataala yake so a gurinmu, ko abin da ya fi dacewa mu aikata, shine mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza ni'iman da ya ma wasu al'umma sai dai idan su ne suka canza da kansu. Mun canza da kanmu, muna cikin zaman lafiya, ga tattalin arziki, muka ce ba wani wanda zai kawo mana canji sai wane. Muka ajiye Allah, muka ce wane zai kawo mana canji, sai Allah ya ba mu wani, kuma ba a samu canjin ba. Ko ba haka ba ne? Sai muka ce muna Allah Allah shi ma ya sauka. Muka ce muna son jagaba ne wanda ne jagaba, sai aka samu kuma an jagaban. Har yau kuma in ba mu koma zuwa ga Allah ba, kuma da a ci gaba da jan gaban. Ai wannan shine maganar gaskiya. Ai mu ne muka yi ta kan jinka, muka ce ba wanda ya sai ya gyara ƙasar nan sai Buhari. Ko ba ka muka faɗi ba? Ko mun manta? Ba mu manta ba. Yanzu waye sai ya gyara ƙasar nan? A to ashe da mun manta ne, ko da mun ɗemauce muka ce sai Buhari, ko ba haka ba ne? Buharin yana so ya gyara ƙasan, amma mun cika baki, sai Allah ya bar mu da Buharin, muka samu kuma jarabawa akan shi. Ko ba haka ba ne? Kuma har wani lokacin ba mu nuna ba, muka sake cewa shi ma Buharin ya sauri ya sauka, shi ne ya tsara komai, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Allah ya kawo mana jagaba wanda zai jagaba, mu ga yaya. Shi kenan yana hawa, shi ma me Sai ya ja gaba, litan mai na 250, sai ya zama 1000 da wani abu. Kaga ya ja gaba kenan. Har yanzu abin da Allah subhanahu wataala yake so, mu koma zuwa ga Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Ku mai da al'amarin ku zuwa ga Allah. Mu yadda ba wanda ya isa ya kawo mana canji a ƙasar nan mu ji daɗi, wallahi sai Allah, sai Allah. Ba wanda ya isa ya kawo mana tsaro, ko ina ya zama akwai aminci, wallahi sai Allah. Amma kana tunanin a canza shugaban sojoji ne ko an canza, aikin banza ne. In kana tunanin ai wane ne sai ka, ai a shekarun baya akwai lokacin da ma saboda ana son barayi su bar sata, ya ake yi? In an kama dan fashi, da je ne fa a daure shi a drum, a tara mutane, kowa na gani, an bar fashin? Ba a bari ba. To duk ya zama mana ishara, me waye zai kawo mana zaman lafiya da ci gaba? Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Ku koma zuwa ga Allah, ku mai da al'amarin ku zuwa ga Allah, sannan ku miƙa wuya ma Allah din. Kowa, kowanne ɗaya daga cikin mu yadda cewa yayi laifi ma Allah. Ni ina da laifi, ni na yi laifi ma Allah, kai ma ka yi. Mu yadda cewa mu ɗin nan mun yi laifi, mu masu laifi ne. Mu kamar yadda manzo Allah ce, kullu bani adama lil khata, dukan adam masu kuskure ne, wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Akwai abin da wallahi wani yake aikatawa, wallahi fi wani babban barawo. Kuma kun san suwaye suka bata ƙasar nan mafiya yawa? Eh? Malamai, malamai, mafiya yawa malamai ne suka bata ƙasar nan. Yanzu ɗan siyasa na neman nasara a siyasa, in aka ce ya je ya kawo hantan jariri, wani ce masa ya je ya kawo hantan jariri? Eh? Malami. Wani ce masa ya je ya binne jariri da rai? Malami. Waye ne ce masa ya je ya ciro likkamani na sabon gawa? Wa zai faɗa masa? Malami. Kowa idan ya zo wajen malamin da ya da shi, ya ce masa abin da kake da nan ba daidai ba ne, ka ji tsoron Allah ka bari, zai bari. Wata 2 da ya gabata mun je wannan makabartan wajen Antidele, misalin ƙarfe 8 muka kai gawan wani jariri. Abin da zai baku abin mamaki, an fara tonon kabarin, mai tonon kabarin har ya gama tonon kabarin, ya je dai ɗebo ruwa. Kafin ya je ya ɗebo ruwan ya dawo, ɗaya daga cikin masu tonon kabarin sai ya samu an buɗe wani kabari na kusa da wannan kabarin da aka tona ɗin. An buɗe kabarin, ga alaman hannu, yanzu yanzu aka kwakushi kabarin, aka mayar aka rufe. Sai ya zo yana neman shawarin mu cewa yana ganin fa wani ne ya sa abu a kabarin nan. Sai muka ce a buɗe. Sai aka buɗe, sai aka ga manja da agushi. Wallahi manja da agushi, manja da agushi, abin shi a cikin kwalba, manja da agushi. Wa ya ce masa yawan nan? Malamin tsubbu. Ya zo ya ce, ba mamaki, ya zo ya ce masa ai abokin kasuwancin sannan yana yin kasuwanci, shi ko ya kasa ba zai ce ba komai da ai maganinsa, je ka ɗebo agushinsa, ka je ka ɗebo manjansa ka zo min da shi. Mafiya yawa wanda suka ɓata ƙasar nan miyagun malamai ne. Wallahi ta'addancin miyagun malamai ya fi ta'addancin duk wanda kake tsammani mai ta'addanci ne, domin duk wanda yake ta'addancin sai ya je wajen malamin tukunna ya faɗa masa ga yanda zai yi. Allah shi kare mu. Don haka kowa ya ji tsoron Allah, ya gyara alakarsa tsakaninsa da Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ce, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canja wasu al'umma akan yanda suke, wallahi sai su ne suka canja da kansu. Ba zan manta ba, a 82, 82, 83, a ƙarshen tenuwa na Shagari, wallahi da wayan mu ɓarawo da ya saci mashin, wallahi ya rasa yanda zai je da mashin ɗin. Akwai ɓarawon da ya saci mashin ɗin wani ɗan uwana, ya gama yawo da mashin ɗin. A lokacin ma an sai mashin ɗin naira 450, ladies, 450. Ya gama yawo da mashin ɗin, ya je jefar da mashin ɗin a daji, ya rasa yanda zai yi. A lokacin akwai aminci, a yanzu ba. A yanzu akwai sarkin barayi ma.
Wasu jihohin akwai sarkin barayi, kuma hukuma ta san da shi, bayan ta iya da shi, saboda abubuwan ya riga da ya lalace. Allah shi kare mu. Sai mala ya ce annal hanifata millata Ibrahim, lallai addinin musulunci shine addinin da Annabi Ibrahim ya yi, an ta'budullaha wahdahu, shine abota mu Allah subhanahu wataala shi kadai, mukhlishan lahu din, ayi addinin don Allah. Allah ya ce wa bizalika, malam kai ya ce wa bizalika, da haka ne fa amara Allahu jami'an nasi, Allah ya umurci dukkan mutane, wa khaliquhum laha, sannan ya halicce su, wa khalaqahum laha, wa khalaqahum laha, sannan ya halicce su nan bauta din, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah subhanahu wataala ce wa ma khalaqtul jinna wal insa, ban halicci aljanna mutum ba illa liya'budun, face su bauta min. Mala ce wa ma'anan ya'budun yuwahhiduni, ma'anan ya'budun shine yuwahhiduni, su kadaita da bauta. Mala ce wa azamu ma amara Allah bi at-tauhid, mafi girman abin da Allah subhanahu wataala ya umarci da shi shine a kadaita shi, shine tauhidi. Mala ce huwa ifradullahi bil ibada, shine kadaita Allah subhanahu wataala da bauta. Wa azamu ma naha anhu, mafi girman abin da Allah subhanahu wataala ya hani ashirku, shine shirka, ka haɗa Allah da wani cikin abin da Allah yake banta da shi. Allah yana azurtawa, shine wanda zaka roƙe shi in kana buƙatar arziki azurta ka. Sai ka je kabarin ɗan Fodiyo, sai ka kira ɗan Fodiyo ka ce, "Shehu ɗan Fodiyo, ina neman arziki, jari na ya lalace." Ka shirka ma Allah. Ɗan Fodiyo bai sai azurta ka ba, ba wani wanda ya sai azurta ka sai Allah. Sai Allah ya ce amman yujibul mutarra, wa yake amsa addu'an mabukaci iza da ahu, in ya kira shi, wa yakshifu su'a, sannan yake yaye masa mummunan abin da ya same shi, wa yaj'alukum khulafa al-ard, sannan yake sanya ku jagorori a bayan ƙasa. A ilahum ma Allah, shin akwai wani wanda zai yi muku wannan tare da Allah? Amsa shi da a'a, Allah ne mai yi. Malai ce wa dalilin qawluhu ta'ala, dalili shi na faɗin Allah madauki, wa abudullah, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, sannan kar ku haɗa shi da kowa, kar ku haɗa shi da komai. Malamai suka ce shine ma farkon umarnin da Allah subhanahu wataala ya a cikin littafinsa ko da Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ibudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma Allah wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, shi ya halicci al'ummomin da suka zo kafin ku. Sai Allah ya ce la'allakum tattaqun, don ku kiyaye dokokin Allah, ku yi biyayya ma Allah subhanahu wataala. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa a shimfiɗe, wa anzalakum minas sama'i ma'an, sannan Allah ya sauka muku da wani ruwa daga sama. Allah ya ce fa ya bil ard, ya ayyuhan nas ibudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Sai Allah ya cire muku tsirrai daban-daban a sanadin wannan ruwa din. Sai a ƙarshe Allah ya ce me? Fala taj'alu lillahi andada, kar ku sanya ma Allah kishiya, ku ce ai Allah yana yin ruwa, wani ma yana yin ruwa. Kame da inda aje roƙon ruwa an rasa ruwa, ka ana Halilu sarkin ruwa ba mu ruwa. Babu wani Halilu dan sarkin ruwa da zai ba da ruwa. Allah ne mai ba da ruwa, Allah ne ake roƙo idan an rasa ruwa. Sai yasa manzon Allah shi ma da aka rasa ruwa a zamanin sa, waye manzon Allah ya roƙa? Allah. Sai yasa manzon Allah shi ma da ya shiga tsanani a yaƙin farko, yaƙin Badar, babu wanda ya roƙa ya nemi agajinsa sai Allah subhanahu wataala. Istastagisuna rabbakum fastajaba lakum, ka tuna lokacin da kuka nemi agajin Allah sai Allah ya amsa muku. Ashe in shi ma manzon Allah ya shiga cikin wani irin yanayi yana neman agajin Allah, to ashe in manzon Allah dai nemi agajin Allah, ashe da ni da kai wanda ya fi dacewa an mun shiga tsanani mu nemi agajin sa shine wa? Allah. In ka yi tuntuɓe za ka faɗi, ba za ka kira kowa ba, ko manzon Allah ba za ka kira ba, babu wani ballantana wani shehu. A'a, kawai wa za ka kira? Allah shi kadai da ka kira. Manzon Allah bai ce a kira shi ba. Shi ma manzon Allah ce in mun shiga tsanani wa za mu kira?
Allah. Sai sa ma asala muke ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, kai kaɗai ne ka cancancin bauta maka, sannan ba za mu nemi agajin, ba za mu nemi taimakon kowa ba sai Allah. A taimakon da ba wanda yake yin wannan sai Allah. Yana da bambanci da in ce wani taimaka min da aran kaza, a wannan ya halasta. Amma ka samu wani ya rasu, ka kira shi ka ce ya baka arziki ko ya azurta ka, a wannan ka shirka ma Allah subhanahu wataala. Allah shi kare mu. Insha Allah anan dan tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe, wanda ya gano ina buƙatar gyara, inda ku baki ɗin mu gano ba, amma Allah subhanahu wataala ya kada mai kuskure, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bi mana. Fasubhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.